Ko kuma kwana haka, sai ka duba ka ga cewa wannan KYC ɗin naka an yi approving ko ba a yi ba. To mu a nan za ku ga applied KYC and approve, wato abin da yake nufi shine an yarda da KYC ɗin mu, mun wuce yanzu lafiya ƙalau. Daga nan gun ƙasa shine "Do you want to help with validating pioneers?" Ko za ka taimaka musu da zama validator na KYC? Ka je next. Idan ka je next, zai nuna ma gashi nan ka yi validating ɗin mutum na farko, kuma gashi nan successfully 100% ka yi validation. To shikenan, ka zama validator. Duk sanda za ka yi validation. Assalamu alaikum. A yanzu dai Pi Network sun ninninka adadin yawan mutanen da suke ɗauka suna yin KYC, ba kamar in aka kwatanta da watan Mai da ya wuce ba. Tunda a yanzu wajen 100 times ko kuma kaso 100 suka ninka da adadin yawan waɗanda da suke ɗauka a watannin baya da suka wuce. Shi yasa muka ga buƙatar mu yi muku wannan bidiyo na yadda za ku yi KYC ɗinku lafiya lafiya, kuma sa'in nan ku nemi zama validators kuma ku zama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma kafin mu shiga ga nuna muku bidiyon, muna roƙon ku taɓa mana wannan alama ta jan rubutu, wato subscribe, kuma ku taɓa ƙararrawa nan, sai ku zaɓi all. Ta haka ne za ku dinga samun sanarwa duk lokacin da muka ɗora bidiyoyi makamantan irin waɗannan a nan gaba. Abu na farko da za ka yi shine sai ka shiga cikin Pi app naka. Bayan ka shiga cikin Pi app naka, zai iya nuna ma abin da ya nuna mana ana "How eligible for KYC process", shine kamar suna gayyatar ka da kai KYC, wato lokacin KYC ɗinka yayi kenan. Sannan idan ka gangaro, zaka ga sharaɗi na farko da suka ce "The Pi KYC app is now available in early access to a select set of pioneers. You have been selected to apply for identity verification." Shine KYC din kenan. Browser ɗinka ka yi sign in ɗinta da abubuwan da ka yi sign in na wannan app ɗin naka kenan, shine kamar login da ita wannan Pi browser ɗin naka bayan ka ɗauko ta a Play Store. Sa'in nan ka je go to kyc.pi in the browser, submit your KYC application. Shine bayan ka ɗauko ta, ka je ɓangaren kyc.pi ka shiga ka yi submitting na kyc.pi, ka shiga ka yi submitting na KYC naka. Sannan suka ce "Due to high demand, your KYC slot is guaranteed for next 15 minutes only." Abinda suke nufi anan shine shi wannan slot da suka baka na yin KYC ba sa so ya wuce minti 15. To amma wasu kawai suna yin cancelling ne su ci gaba da harkokinsu kwana 2 zuwa 3, amma ya kamata a ce kar ya wuce wannan, tunda abin da suke buƙata ba wani abu ne mai wahala ba. Don haka kawai da ka shigo cikin app naka, ko kuma bayan sun yi ma wannan saƙon, sun turo ma wannan saƙon, ka fita, wannan saƙon sun turo ma wannan saƙon, ka fita, baka yi ba, fita baka yi ba, to a yanzu kana da damar da za ka yi. Ta hanyar da za ka yi shine ka je daga ɓangaren hannun hagunka can daga sama wajen wancan dot guda uku, kana taba shi zai kawo ma zaka kamar haka. To direct inda zaka je, sai ka je gun Pi browser. Kun ga kenan ba sai ka ɗauko wancan Pi browser ɗin ba, za ka iya shiga direct ta application naka na Pi. Da ka je Pi browser, daga can ƙasa za ku ga gurin sign in to Pi browser, sai ka shiga gun sign in. Za ka yi, in baka taɓa ɗauko tan ba, za ka yi sign in ne nata. Sai ka zaɓi browser ɗin da kake so za ka shiga da shi. Da ka shiga, zai nuna ma fuska kamar haka. Idan ya nuna ma waɗannan icons ɗin guda bakwai, na bakwai, na farko chat, na biyu wallet .fi, brainstorm, mine, blockchain, develop .fi, na can ƙarshen nan zaka je wato kyc.fi, tunda KYC zaka yi. Kun ga kenan kana da damar da bayan ka yi canceling na shi wancan offer ɗin da suka baka, in ka shigo to still dai damar tana gunka. Amma kamar yadda na gaya muku, kada ya wuce wannan kwanakin, kwana 3 kenan, tunda abin da suke buƙata kyc.fi. Zai yi loading, zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, zai nuna ma fuska kamar haka: "Nice to meet you. Welcome entity to ensure the integrity of the Pi Network." To abin da zaka yi shine, abu na farko, wannan dan alamun kamar gun rubutun da ya nuna gashi nan daga hannun damanka da can ƙarshen sa, kawai sai ka taɓa dan wannan alamun kibiya. Kana taɓawa, abin da zaka yi shine zaka zaɓi ƙasarka. Kibiya kana taɓawa, abin da zaka yi shine zaka zaɓi ƙasarka. Idan bai nuna ma ƙasar taka ba, ya fara loading, to kawai ka fara rubutawa. Da ka fara rubutawa, musamman mu nan a Najeriya, kana fara rubutawa, musamman mu nan a Najeriya, kana fara rubuta NIG, za ku ga ya ta din kawai zai nuno ma. Da ya nuno ma Najeriya, sai ka zaɓi Najeriya. To zai buɗe ma wani guri card da za ka yi amfani da shi. Idan ka taɓa shi ma zai nuna ma na farko slip da muke da shi zai yi kenan, sannan national ID, sannan passport. To mun fi yin da national ID ko premium slip. To a nan wanda zan amfani da shi shine national ID card. To da ka zaɓi ID card ɗin da za ka yi amfani da shi, Waɗannan gurare guda uku kaɗin da za ka yi amfani da shi, waɗannan gurare guda uku da ya nuna ma, na farko, na biyu, na uku, shine kamar wasu sharuɗa na karɓar shi wannan data ko kuma bayanan naka, data ko kuma bayanan naka. Yana da kyau ka tsaya ka karanta su. Abin da yake nufi shine ka yarda cewa a karɓi bayananka ba tare da wani matsala ba. Sannan na biyu, ka yarda cewa ka wuce 18 ne kamar yadda suke bukata. A na uku kuma, ka yarda cewa za ka biya da aka yi. So da ka yarda, kawai abin da zaka shine zaka taɓa guri na farko. Idan ka taɓa, zai nuna ma duk wani data collection na consent din da zaka yi, sai kai "I agree". Da kai "I agree", sai kai "I agree". Da kai "I agree", sai ka je bangaren 18 years din nan, shi ma duk sauran years din nan, shi ma duk sauransu dai kai agree din, sai kai je can zaɓi na ƙasa, let's go kenan. Da ka je, zai fara uploading. So da yawa yana yin loading sosai, wasu ma loading sosai, wasu ma yana ta nuna musu network da matsala. To idan ya nuna ma ba wani matsala, kawai ka ci gaba da jarabawa, ka ci gaba da jarabawa fiye da su uku ma yana shigewa. Wani zubin matsalar network ne, wani zubin kuma yawa da aka yi shi yake kawo irin wannan. To ka ci gaba da jarabawa, ba kamar yadda mu a nan za ku ga lokaci guda muna wucewa ba. So zai iya baka matsala. Zai nuno ma fuska kamar haka. Bayan ya nuno ma "What will you need?", abinda yake nufi shine abinda zaka tanada kafin kai KYC din nan. Na farko shine ID photo, take a photo of your ID, shine wannan ID card da zaka yi amfani da shi, ka tabbatar ka ɗauki hotonsa kuma a gu mai haske, bayanan ka duk su fito, hotonka ya fito, kuma ka ma yi cropping ɗinsa ya zama daidai iyawan ka fito da zahirin ID card ɗin naka kenan. Idan ka je next, abinda suke nufi na biyu, type in your information, shine zaka ba da information, wato bayananka, suna, number ID card din naka da komai da komai, duk zaka ba da wannan bayanan, komai da komai duk zaka ba da wannan bayanan. Sannan in kai next, shi ma kai next, shi ma na uku abinda ake bukata shine identity information, shine zaka yi following na wani steps da kamar za a ɗauki bayanan naka ko kuma za a ɗau. Bayan ka danna musu next, zai nuno ma fuska kamar haka. Shine ID card din naka horizontally ka dauke shi, kuma bayan ka dauke shi horizontally shine kamar a zahirin yanda ID card yake a kwancensa, kuma sai nan ya zamana baka bada space sosai background ya fito ba, kuma baka yi nesa da inda zaka dauki hoton da kuma ID card din ba, inda bayanan ba za su fito sosai ba. Ka tabbatar da gu mai haske ne ka dauki hoton ya fito clear komai na bayananka, sannan to clear komai na bayananka, sannan ya zamana cewa ka yi cropping ɗinsa ya zama iya gun ID card ɗin ne babu. To bayan ka wuce, zaka danna "I am ready", wato zaɓi na can ƙasa kenan. Kana danna "I am ready", zai baka da dama kai allowing na kyamara ɗinka ko kuma gurin file ɗinka da zaka shiga ka ɗauko. Bayan ka ɗauki wannan hoton naka, gaba da baya zaka ɗauka, back and front. To da ka ɗauka, da ka shigo nan, zai nuna ma inda zaka ɗauko shi wannan file ɗin naka, sai ka je gun file. In kuma direct yanzu zaka ɗauka, sai ka taɓa gun kyamara, zaka ɗauki hoton ne da zama ka ɗauke shi ka aje kafin ka yi fara wannan process na KYC ɗin. To ka shiga file ɗinka, sai ka nemo shi inda hoton naka yake, front nasa kenan, gaban hoton. Da ka ɗauko shi, ka yi uploading nasa. Sannan da ƙasa zai kuma nuna ma add back photo, sai ka shi ma taɓa, za ka je ka ɗauko bayan hoton kenan naka. Bayan ka ɗora fuskan nashi, da ka ɗauko, ka yi loading ɗinsu, to ka yi ready kenan. In ka taɓa kai sama, ka yi loading ɗinsu, to ka yi ready kenan. In ka taɓa kai sama, zai nuna ma next step. To da ya nuna ma next step, ka taɓa shi. To anan kuma abin da yake bukata shine bayanan, shine first name, sai ka rubuta sunanka da kake amfani da shi ga wanda suke da suna, amma wanda suke da suna guda biyu suke amfani. Bayan ka cike first name, middle name ba sunan mahaifinka za ka sa ba, a optional ne, sai ka tsallake shi, sai ka je na ƙarshe, last name. A nan ne za ka sa sunan mahaifinka ga wanda kenan suke da suna biyu. Waɗanda ku dama suke da suna uku, kamar ni nan suna uku nake amfani da shi, to direct kawai za ka rubuta sunanka guda uku ne. Amma in biyu ne da kai, to ka tsallake wannan zaɓi na biyun, dan in ka sa a na biyu baka sa a na uku ba, zai ce dole sai ka sa. Sannan kai selecting gender naka ka sa. Sannan kai selecting gender naka. In kai selecting gender, sai kuma date of birth naka, za ka zaɓi farko watan da aka haife ka, sannan shekarar da aka haife ka, sannan kuma sai ka zaɓi rafe ka. Ya zamana ya yi daidai bayananka da duk abin da yake cikin ID card naka. Sannan address line. Address line shi ma za ku ga akwai address line guda biyu, na farko da na biyu. Na biyu option ne, ba dole sai ka sa shi ba. Don haka in zaka cike, in iya na farko kake so ka sa, zaka sa sunan layin ku ne da unguwarku. Idan kuma zaka cike har na ukun, zaka sa su local government ɗinka, duk daidai ne, har state ɗinka zaka iya sawa, amma zaka iya sawa. Amma in ɗaya zaka sa, to.
Na farko zaka cike address line 2, optional ne, ba sai ka cike shi ba. Da haka in ka wuce shi ba zai baka matsala in ka je submitting ya nuna ma dole sai ka cike shi ba. Line guda biyu na sa, na farko kuma na biyu. Bayan ka gama cikewa, sai ka je gun city, garin da kake. Ni nan na sa Kano, sai state ko province. City shine zaka iya zaɓar, misali kana Kano, to a Kano ɗin da kake kana maybe Bichi, Doguwa ko Ci Doguwa ko Gwarzo ko shauran garuruwa, to zaka sa a na farko kenan. A na biyu kuma state naka shine zaka sa ainihin state da kake. To ni ina Kano ne a city ɗin da nake, kuma sannan ina Kano a state da nake, to da haka shi zan sa. Sannan zip code. Zip code idan ya baka matsala baka san na garin ku ba, to zan aje shi a cikin group namu, to zan aje shi a cikin group namu na Telegram da kuma WhatsApp. Don haka in kana so direct zaka iya zuwa direct ƙasan description na wannan bidiyon, sai ka shiga group namu na Telegram, zaka ga waɗannan zip code ɗin, zan aje su, sai ku je sai ku ɗauki zip code na garin ku. Amma a nan tunda na Kano na yi amfani, zan sa shi direct 700, shine ƙasar da kake zaune bayan ƙasar ka da ka sa a farko. Ƙasar da misali kana Najeriya, to amma a ƙasar da kake zaune kuma ita ce Niger. To don haka direct in an haife ka a Najeriya, farko ka sa Najeriya, inda kake zaune yanzu a Niger ne, to zaka sa Niger ne a yanzu. Sannan kuma na ƙarshe document ID number, shine sai ka sa ID number nan naka. Ni a nan zan sa NIN number nawa. Bayan ka gama cikewa, sai ka danna next step. Kana danna next step, zai kawo ma abu na uku kenan, shine kamar last verification da za ka yi. Bayan ya nuna ma za ka yi recording, da ka yi start recording, idan ka je direct camera ka, za ka saita iyakan fuskar ka kenan wajen oval shape ɗin nan ma kamar shape na kwai. To fuskar ka kawai za ka saita a wannan gwan. Da ka saita kuma, sai ka kalli kyamara ɗinka, sai ka kalli kyamara ɗinka, wato ta gaba kenan kyamara ɗin naka. Da ka kalle ta, zai fara ɗaukan hoton naka, zai ce "Get ready to take a photo." Da ya ɗauki hoton naka, zaka ga ya sa good. Yana ɗauka kuma zai nuna maka smile. To amma yawanci inda aka fi samun matsala, smile irin wannan akan in suka ce ma kai smile, to shine suna nufin kamar haƙorinka ma ya fito. To da haka sai ka buɗe haƙorinka, zai fara processing na live, zai nuna ma ya wuce. Da ya nuna ma ya wuce, zai fara uploading na shi data ɗin naka gaba ɗaya. Zai nuno ma inda duk bayananka da ka sa. Idan kana da wani gyara, sai ka duba su, sai ka gyara. In ba gyara kuma, kawai sai ka danna next. Kana danna next zai sa ma "Congratulations, your application has been submitted. Thank you for submitting your KYC application. You will be notified about the status of your application very soon. If your application is approved, you can apply to become a KYC validator in the future." Abinda suke nufi a nan shine bayan application ɗin nan naka da kai neman ka zama KYC validator, duk za mu je yanzu. To sai ka taɓa gurin see status. Idan ka taɓa gun see status, zaka ga status naka kenan, kaman an yarda cewa KYC din naka ya wuce ko bai wuce ba. Anan da muka taba, za ku ga review in progress, wato kamar ana kan bincikar shi wannan KYC nawa. Bayan ka fita ka ɗau, wani yana ɗaukan awa 1, wani awa 2, wani kwana 1, wasu ma fun bayan maybe kwana 1 ko yini ɗaya ko awanni haka. Bayan ka dawo cikin shi wannan application naka, kamar yadda muka shiga a ɗazu kenan, kana shiga cikin application naka, sai ka je daga ɓangaren hannun hagunka can sama, da ka taɓa shi sai ka je gun Pi Browser. Kana zuwa gun Pi Browser, sai ka je gun sign in to Pi Browser, kamar yadda muka shiga dai ɗazun. Sai ka shiga da browser ɗin da kake so. Da ka shiga, sai ka je daga can ƙasa wajen kyc.pi, wato za ka duba. Sai ka shiga da browser ɗin da kake so. Da ka shiga, sai ka je daga can ƙasa wajen kyc.pi, wato za ka duba ka ɗauki wannan awannin ko kuma kwana haka, sai ka duba ka ga cewa wannan KYC ɗin naka an yi approving ko ba a yi ba. To mu a nan za ku ga applied KYC and approve, wato abin da yake nufi shine an yarda da KYC ɗin mu, mun wuce yanzu lafiya kalau. Daga nan gun ƙasa shine "Do you want to help with validating pioneers?" Ko za ka taimaka musu da zama validator na KYC? You can apply to become validator and earn Pi with each successful validation. Shine yanzu zaka iya neman ka zama ba haka duk lokacin da kai validating. To sai ka taba gun become validator in kana so ka zama validator kenan. Ka taba become validator, Zai nuna ma, "Before we start, we are glad you want to join our validators team. Here is some information on the process." Shine kamar suna farin ciki cewa za ka zama validator. Ga wani tutorial yanzu da za ka ɗan ko kuma wani kamar abu da za a nuna ma kafin ka zama validator wanda ya kamata. KYC validator, you must complete our quick tutorial consisting of seven questions. Abin da yake nufi a nan shine za ka ansa wasu tambayoyi guda bakwai kafin ka fara zama validator. Idan ka danna next, zai nuna ma akwai reward ma for every validation you will receive Pi return as a reward. Shine duk wani validation da kai za a baka Pi ne a matsayin ladan wannan aiki, matsayin ladan wannan aiki da kai. To sai ka je gun next. Waɗannan service agreement ne, yana da kyau ka karanta su ɗaya bayan ɗaya. Idan kai ƙasa, kai ƙasa kamar yadda muke yi yanzu, to za ka je gun "I agree". Kana taɓa "I agree", zai fara uploading. Da ya fara uploading, sai prohibited, kamar wasu ɗabi'u da ya kamata kar ka yi su ko kuma dole ba za ka yi su ba in har kana so ya zama na cewa ka zama validator kuma baka samu matsala ba. Na farko, must not, shine ba za ka yi abu na farko, copy or screenshot. In an baka kaman data na wani wanda za ka yi validating din shi, kaman data na wani wanda za ka yi validating din shi, ba za ka kwafi ko kuma kai screenshot na data na wannan wanda aka turo maka yi validating din shi ba. Kar ka yi wannan. Sannan ba za ka yi na biyu, download or save na shi data din wanda aka turo ma ba, ko kuma kai sharing with anyone. Wannan sharuɗan guda uku ya kamata ka riƙe su: kar ka kwafi ko kai screenshot na wanda aka turo ma kai validating ɗinsa, kar kai downloading ko saving nasa, kar kai sharing na wannan data ɗin da aka turo ma. Don haka dole mu ma kakkare su, muna ɗan yin kaman duhu da su yanda bayanai ba za su to yanda ya karmu karya wannan dokar tasu. In kai next, zai nuna ma KYC validator training. Wannan training ne zaka ɗauke shi wanda ba zai fi minti 5 ba. Sai ka taɓa gun start tutorial, start tutorial. To na farko shine yanzu in kuka duba ID card ɗin nan, United States ID card na kamar wata ne daga United States. Wannan shine kamar tutorial ɗin. Idan kuka duba ID card ɗin nan, za ku ga a menene matsalar shi. Daga ƙasa za ku ga "Passport from United States. Is this the right correct type, genuine, current, valid, clear document?" Sai ka ce yes kawai, sai ka wuce in ba shi da wani nakasu kenan. Idan kuma da nakasu, sai ka taba no, sai ka ga menene matsalar wannan ID card ɗin. To kun ga tunda na United States ne, idan kuka duba ga sunan farko name a ne, suna na biyu Sunshine, na uku nationality. Nationality an ce America ne, to kuya kuma za a sa American? Kun ga kenan ba daidai bane. Nationality an ce America ne, to kuya kuma za a sa American? Kun ga kenan ba daidai bane, da US za a sa ko United States. Don haka wannan yana da matsala. Abinda za mu zaɓa, sai mu ce yes, yana da matsala, kuma mu zaɓi menene matsalar tasa. Ga na farko, unclear, incorrect, expired, fake, wrong. Muka gano wannan matsalar na shi wannan ID. Kun ga anan incorrect ID ne, dan haka mun zaɓi wannan yana da matsala, no kenan, kuma mun zaɓi incorrect ID ne. Za ku ga correct answer. Mun wuce wannan kenan. Bayan ya yi loading, shi kuma wannan za ku ga an nuna muku alamu kamar haka. Wannan gun da kamar aka sassoke don kar su nuna ma bayanan shi ID card ɗin mutum kenan wanda aka turo maka validating ɗinsa. Idan kuka duba sosai, za ku ga duk bayanan sun fito. Don haka kawai su ne suka soke nansa sun fito. Wannan ID card ɗin ba shi da wani matsala, don haka za mu sa yes, wannan ba shi da wani matsala. Kawai sai mu next. Kun ga correct answer. Sannan zai nuno mana shi ma wani test ɗin na uku, zai nuno mana shi ma wani test ɗin na uku. Kun ga wannan shi kuma idan kuka duba za ku ɗin gashi amma bai fito clear ba. Da haka za mu zaɓi wannan yana da matsala, no kenan. Sannan mu zaɓi unclear photo, wato yana da matsala. Sai mai next, correct answer. Kun ga abin da ya nuna mana kenan. Sannan na uku, identity. Wani idan kuka duba wannan, zai yiwu ID card ɗin da mutum ya yi shekara 2 ne ko 3 da ya wuce. To kun ga za a yanzu kamannin shi za su canja, amma in kuka duba sosai za ku ga shi ɗin ne. To a nan gun kamar test ɗin da yake nuna ma kenan. Kun ga wannan, in kuka duba wannan, in kuka duba za ku ga duk mutum ɗaya ne. Don haka ba shi da wani matsala. Nan kawai za mu sa yes, sai mu wuce, correct answer kenan. Sannan na biyar, wannan kuma za ku ga hotonsa, ga kuma hoton kamar guri ya yi dishi-dishi, maybe a ID card nasa ne. Don haka wannan yana da matsala, unclear photo kenan. Sai ka danna, sai ka taba next. Masu canjin suna, wanda za ku ga suna A wajen Pi ɗin nasu, ID card nasu suna guda uku. To amma in dai kun tabbatar daidai ne, yanzu kamar wannan current name nashi shine Rob Smith, amma new name ɗinsa na maybe da ya sa a ID card ɗinsa Robert Kennedy Smith ne. ID card ɗinsa Robert Kennedy Smith ne. To don haka Robert Kennedy Smith, kun ga suna ɗaya aka ƙara. Don haka wannan ba wani matsala bane, in ka gani kawai zaka bashi ya wuce ne. Da haka sai ka taɓa yes, next kenan ne. Sai kuma final na liveness, yanda za ku ga hoton mutum, ba wai hoto kawai mutum ya tsaya ya ɗauka ba. A liveness shine da wani motsi da mutum yake, tunda za ku ga anan ma ya nuna kamar shi kuma tun wannan da irin shi yana motsi. Da haka sai ka taba yes in ka ga irin wannan, direct sai ka wuce next. Wannan shine gaba ɗaya final tutorial da kai, kuma duk gashi ka wuce su in ka bi su yanda. Tutorial completed. Sannan now take the quiz to test your skills. You must answer all questions correctly before validating real pioneers. Good luck. Sannan sai wani kamar quiz da zaka ɗauka wanda bai fi kamar question guda uku ba wanda zaka ansa su. Idan ka taba start, wanda zaka ansa su. Idan ka taba start quiz, to zai kawo ka fuska kamar haka. Validator quiz na farko, when can validators quiz na farko, when can validators share validation data? Shine yaushe sharing na data wanda aka turo ma. Kun ga babu wannan magana na sharing din data, kamar abin nan da muka zaba na ƙarshe, validators should never share validation data with anyone in any circumstances. Da haka sai ka zaba. In ka zaba, in za ka ga ya nuna ma ka zaba daidai, sai ka je next question. Na biyu shi ma, when can validators download, record, screenshot or share or store validation data? Wannan shi ma bai kamata ba. Don haka never download, record, screenshot or store validation data. Na haka in ka zaɓa kamar abin da muka zaɓa yanzu. Sannan na uku shine privacy penalties. Duk shi ma wannan all of the other answers duk daidai ne. So now you can proceed to validating. Yanzu za ka iya validating bayan ka wuce wannan quiz ɗin na ainihin mutum kenan, real person. To na da start validating, za ka fara tun yanzu. Abin da ya nuna ma shine you are able to validate applications only from your own country. Start validating to earn Pi. Shine za ka yi validating ne na iya mutanen da suke ƙasarka, ba na wani ƙasar daban ba. Da haka kun ga abin ya zo da sauƙi. Kuma fuska na farko da ya nuna Pi Earn coming soon shine kamar Pi ɗin da ka samu wajen validating bayan ka gama validating na mutane kenan. Na abu na farko za ku ga pending, ba gama validating na mutane kenan. Na abu na farko za ku ga pending validation, shine validation ɗin da ba a gama ba, kai ma kana cikin wanda suka yi su. Sannan successful validation, wanda ka yi shi gaba ɗaya an gama su. Sannan total validation na gaba ɗaya mutanen da kai validation. Sannan accuracy percentage shine makin da ka samu bayan ka ko baka daidai ba, za ka ga makin ka. Idan ka je let's go, zai fara uploading na wani data ɗin. Da ya fara uploading, zai fara nuna ma wannan dokokin na karkai kwafi ko storing ko sharing ko downloading na wani data. Da ka wuce, zai fara fetching na data ɗin. So wannan kunga dole za mu kare wannan, wani ne daga wanda aka turo mana mai validating ɗin shi, kuma kamar an liveness check ne na alamun cewa shi mutum ne mai rai. So kun ga wannan mu mun tabbatar a nan cewa mutum ne mai rai, gashi a cikin motar sama da kayansa na aiki. Don haka mun sa yes, mun wuce. To gashi nan sun nuna "Thank you, your validation has been submitted." So da an yi validating din wannan, sai ka je next. Idan ka je next, zai nuna ma gashi nan ka yi validating din mutum na farko, kuma gashi nan successfully 100% ka yi validation. To shikenan, ka zama validator. Duk sanda za ka yi validation, kawai za ka shiga Pi browser naka ne ko kuma Pi app naka, ka je gurin browser din da ka je kyc.pi. Idan ka je direct, kana shiga za su kawo ma wuri kamar haka. Idan ka je let's go, za su kawo ma mutane. Bayan idan kuma ya zamana ba mutane da za a yi validating ɗinsu, to zai gaya ma cewa ana jiran waɗanda za a yi validating ne. Don haka ko ka ɗan koma dashboard naka ko kuma ka jira validators ɗin za su zo wanda za ka yi validating ɗinsu. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna fatan kun ji daɗin shi, kuma mata subscribe, ku taɓa like, sai mun haɗa bidiyo na gaba.